Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
Rundunar sojojin Najeriya ta yi nasarar hallaka 'yan fashi 89 a Zamfara. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakken labarin. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za ku ji cewa rundunar sojojin Najeriya ta hallaka 'yan fashi 89 a Zamfara. Rundunar sojojin saman Najeriya ta ce ta hallaka wani gungun mayaƙan ISWAP a Kolaram da ke zirin tafkin Chadi. Kamar yadda Washington DC ta ruwaito cewa hedkwatan tsaron Najeriya ta ce ta tura jiragen yakinta bayan tattara bayanan sirri akan wani sansanin mayaƙan Boko Haram a shiriyar arewa maso gabashin Najeriya, inda ta yi nasarar hallaka adadi mai yawa na 'yan ta'addan. Jami'in watsa labarai a hedkwatan sojojin Najeriya Navy, Commando Abdulsalam Sani ne ya bayyana haka, inda kuma ya ce za su da yaƙi da 'yan ta'addan. Ya ƙara da cewa sojojin da suke ƙarƙashin rundunar Operation Hadarin Daji tare da haɗin kan jami'an 'yan sandan ƙasar da sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar sun samu nasarar hallaka 'yan fashi 89. Kana ta kuɓutar da mutane biyar, mata uku da maza guda biyu, da aka sace a garin Gidan Jaja da ke kan hanyar garin Zulmi, hedkwatar ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara. Ya ce rundunar ta samu nasarar ƙwace makamai da dama da suka hada da ƙirar AK-47, PKT da harsashai da alburusai, sannan sun kuɓutar da shanu 322 da babura guda 44. Ga kaɗan daga cikin sautin muryan da gidan jaridar Muryar Amurka ta wallafa game da wannan rahoto.
Hedikwatar tsaron Najeriya ta ce biyo bayan tattaro bayanan sirri dangane da wani sansanin mayaƙan Boko Haram a shiyar arewa maso gabashin Najeriya, an tura jiragen yaƙin ƙasar waɗanda suka afka musu, wanda hakan ya yi sanadiyar halaka adadi mai yawa na 'yan ta'addan. Navy Commander Abdulsalam Sani jami'in sadarwa ne a hedikwatar sojojin Najeriya.
A garin da ake kira Koloram, wato hukumar sojan saman Najeriya ne suka samu nasarar hallaka a 'yan ƙungiyar ISWAP da suke wajen ɓangaren gabar tafkin Chadi, inda suke wajen matattaransu da suke zama da sauransu. Aka samu bayanai na sirri kuma Allah ya ba da nasara aka samu aka hallaka da dama daga cikinsu. Ina tabbatar maka da cewa za a ci gaba da yin haka, kuma in Allah da nan ba da jimawa ba za a samu galaba a kansu.
Bayan dai da wannan jirgin yaƙi ya afkawa mayaƙan na 'yan ta'adda, an ga waɗanda ba su riga sun mutu ba suna ƙoƙarin arcewa daga wurin, yayin da jirgi na biyu kuma ya far masu inda ya gama da su baki ɗaya. A wani makamancin farmakin irin wannan a shiyar arewa maso yammacin ƙasar kuwa, sojojin sun halaka 'yan bindiga daɗi masu yawan gaske a jihar Zamfara, kamar yadda Navy Commander Abdulsalam Sani na hedikwatar tsaron Najeriya ke ƙarin bayani.
Sojojin da suke ƙarƙashin rundunar wato Operation Hadarin Daji tare da haɗin kan jami'an hukumar 'yan sanda ta ƙasa da sojojin ƙasar Nijar suka samu nasarar hallaka 'yan fashi guda 89 a garin Gidan Jaja da ke kan hanyar wato garin Zurmi na ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara. A wannan artabu da aka yi an samu kuɓutar da mutane guda biyar, wato mata guda uku da maza guda biyu a cikinsu. Kazalika kuma an samu wato ƙwace makamai da dama, wato akwai bindigogi na ƙirar AK-47 da bindigogi na ƙirar PKT da harsashe da alburusai da dama. An kuma samu kuɓutar da shanu guda 322. Haka zalika kuma an samu wato mashina na hawa wanda su waɗannan 'yan fashi suke amfani da su wajen gudanar da ta'asarsu har guda 44, kuma an kama guda 33 waɗanda ba a iya ɗaukowa wuta a wannan ɓangare.
Sannan kuma an samu an clearing wannan wuri inda suke gudanar da wannan ta'asa. Wato hukumar sojan Najeriya ta sama su suka ba da wannan bayanai na sirri bayan sun yi sawagi sun gano matattarar da su waɗannan 'yan fashi da kuma masu satan mutane da shanu suke abin ga.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu. Allah ya ƙara ɗaukaka sojojin Najeriya, ya ba su nasara a ko'ina suke. Kar ku manta kuna tare da Duniyar Fim TV ne. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙaraurawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.